Gwara in zauna da macen da take yin runs dama dama. Amma ni mace tana lesbian in kai ta gidan uban wa? Na iya zuwa in bincike ta in kawo ta gidana in ajiye ta ta jaza min. Yau tai min, gobe tai min, jibi in raina ya biya shi kenan sai in zama 'yar uwarta. Ba shi kenan ba? Amma ni dai ina kira gare ku, abun nan yana da hatsari. Ba ɗan kaɗan kaɗan ba. Kuma wata zaka ga tana yi a hankali a hankali zai rinƙa nuna ki. Kamar yadda runs ke nuna mace, to lesbian haka yake. Domin ko aure aka zo nema gidanku aka ce ke kina lesbian ko wata naki na yi, wallahi tallahi ki rubuta ki ajiye. Ni nan na faɗa miki, wallahi tallahi ba wanda zai so aurenki in dai ya san ciwon kanshi. Sai dai irin in shaka tafi ne shi ya aura. Amma haka nan dai ba zai aure ki ba. Ki zo mishi sheƙe-sheƙe gida in ya taɓa ki ce mishi ke ba ki so, kin fi son 'yar uwarki mace. To me aka yi kenan? Ni dai na faɗa muku. Ku rage ko a rago muku. Ku kai ko a kawo muku. Ku ajiye ko a baka ajiya. Haka abin yake. Ba ka yi ba, ba za a yi maka ba. Saboda wasu irin abubuwan nan wasu yana faruwa ne kamar gado ne. Kamar yadda za mutum ya rasu ya bar kayan gadon shi a rarraba a ba ma 'ya'yan shi. Haka abun nan yake. In ka yi ma ɗan wani za a yi ma naka. Yanzu dai ni dai ina kira kuma ina jan kunnen ku 'yan uwana mata. Ba ka yi ba an maka, ina da ka yi. Kuma wannan abu ya kasance yanzu ruwan dare ne. Wata ma gidan biki za ta je saboda ta ga wata can ta shigo mala-mala ɗuwaiwukan ta zo ta zauna. Nan tana haɗiye miyau maƙwat maƙwat. Tana tashi ta wangale mata ƙafafuwa tana kashe mata ido. 'Yar uwarta ce sai su ja ni. Ba shi kenan ba. Gidan biki fa ana haɗuwa da wa'innan. Ba titin ba, ba ko ina ba. Allah dai ya sa mu dace, ya ƙara tsare mu, ya kare mu, ya tsare mana 'ya'yanmu. Allahumma dai amin.